Yarjejeniya ce ta tsakanin Niger da Libi bisa masu tahiya neman aiki a Libi. A da kowa ya sani a nan ƙasai, mutanenmu Allah kaɗai ya san iyaka wa'anda suka mutu cikin desert. Allah kaɗai ya san iyaka wa'anda suka komo daga Libi aka tare su, wasu aka kashe su, wasu aka musu ƙwace, duka abin wahalar da suka yi. To wanga taro da muka yi, insha Allah ya kawo ƙarshen wannan duka abubuwa da aka sani. Don saboda yanzu hanya ce aka tsara tsakanin Niger da Libi wanda ma'aikatanmu 'yan Niger za su bi wannan hanyoyin ko ta jirgin sama ko ta mota ta ƙasa, za su tahiya da cikakken takardunsu, za su je Libi su yi aiki ba a cikin wani damuwa ba. Baicin mun ƙare tsakanin Niger da Libi, kuma akwai sauran ƙasashe na baƙar fata, ƙasa shidda wanda suka zo su ma don su ga yaya ne muka yi. Kuma yanda muka yi wannan tsakaninmu da Libi, tsakanin Niger da Libi, ya gamshe su, su ma ya zame musu wato abin ɗauka. Duka in kun saurare su, sun ɗauki alkawalin za su koma gidajensu su ma su nema su yi wannan accord ɗin tsakaninsu da Libi kamar yadda Niger ta yi da Libi. Muna so duk wanda ke nan wurin ya yada yanda kowa zai ji wannan sata hanya ya ƙare. Zan mu ba da ɗan dogon lokaci ba, zan mu tsaida ƙa'idodi na tahiya Libi. Za a yin ƙa'idodi. Menene ƙa'idodi? Akwai abin da ake ce ma plan d'action. Zan mu yin shi yaya ne. Kuma na biyu, zan mu aza wani kwamiti wanda zai ya kula da yanda za a tahiya Libi.
Ministan.